Wallahu almusta'an. Shi yasa wani lokaci Annabi sallama yakan harzuka ya fusata, har sai da Umar ya gane cewa tambayoyin nan da ake mai ne ya fusata shi, ya je ya tsuguna ya ba shi haƙuri, saboda kasancewan tambayoyi, wannan ya ce tambaya kaza, wannan to kenan tambaya, mu yi tambaya wacce za ta yi mana ma'ana, za ta amfane mu, za ta zamo ta ƙara mana imani. Amma tambayoyin ƙure irin na Yahudu da za su zo, yas'alunaka anir ruh, duk waɗannan ba su kawo waɗansu natija. Allah ya ba su amsa, ai al'amarin ruhi na Allah ne kawai, kuma ba wani ilimi gare ku ba sai ɗan cikin cokali kawai, wani ɗan ƙanƙani haka. Don haka mu ƙoƙari mu tsarkake niyya, mu yi ibada a cikin tsarkin niyya da ikhlasinta, mu nemi taimakon Allah a kai, kuma mu tsaya akan neman aljanna ko neman shirya, ba tambayan ƙure ko tambayan ƙaƙa uwa ka ta haife ka ba misali. Waqtilafihim ala anbiya'ihim, in kuma an ba su amsan su kasa tsarewa, su saba ma annabawansu, ga abin da aka ce su kuma ga abin da suka gani za su aikata. Duk yadda aka yi, kamar waɗannan da suka yi tambayan baƙara, ya za mu yanka ta, wace iri, ya launinta, ya shekarunta, ya duk wannan babu wani natija, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake gaya mana, kowace saniya suka kama da farko suka yanka ta yi, amma gashi nan daga ƙarshe sai da suka wahala ƙwarai kafin suka same ta. Don haka mu kiyaye wannan, mu yi tambaya ne abin da sai mana amfani, shi kenan, baki alaikum in ji Bahaushe. Amma idan ɗan bidiya ya zo maka da wasu tambayoyi, kamar yadda ya zo ma Imam Malik, ai ka ce Allah daidaita akan al'arshi ko? To yaya ya daidaita? Wannan duka tambayoyi ne wanda yake na wuce iyaka, na ta'annuti. Yaya ya daidaita? A gishin gide, a tankwashe kafa, a miƙe, a zaune, a tsaye, a yaya ya daidaita? Al-Imam Malik saboda imami ne a aqida, me ya ce mai? Ce alistuwa ma'lum kawai. Ar-Rahmanu alal arshi stawa, ya daidaita dai kawai, ka bar shi haka. Rahmakallah. Amma wal kayf majhul, kuma wasu'alu anhu bid'a. Wasu'alu anhu bid'a. Istiwa'i sananne ne, amma kaifiyan ba wanda ya san wannan sai Allah. Wannan kaifiya Ahlus sunna na kore shi. Kaifiya kai ma ka kore, ba wanda ya san kaifiya. Dukkan al'amura da suka shafi waɗansu sufofin Allah ka bar shi a yaya yake baka sani ba. Yadullah ka tabbatar mishi wannan akwai shi, amma na kaifiya ya yake baka san yadda yake ba. Eh, amma an faɗa yana da yatsu, eh yana da yatsu. Zuciyar mutum a hadisin Muslim suna tsakanin 'yan yatsu biyu na Allah, yana juya ta yadda ya so, to ka bashi yana da yatsu. Yadu yana da yadu, yadullah fawqa aydihim, ka bashi a haka. Amma yaya kaifiyan yake? Eh, to yana da baya hannun nan, yana da nan cikin tafi haka, yana da kaza. Eh, in nassi ya tabbatar yana da shi, kamar yadda ya zo a hadisin nan na Tirmizi da aka halicci Adam, Allah ya buɗe ya sa hanya hannun shi biyu, ya ce ma Adam ya zaɓi ɗaya, sai ya zaɓi na dama, tare da duk hannun Allah biyun dama ne. Eh, ba wai kaifiya wai duka biyu a nan gefe suke ba, ba mu san kaifiya ba, amma duka biyun babu wani hagu, duka dama ne, ba mu san kaifiyan ba. Ɗaya a nan ne, ɗaya a nan ne, ba mu sani ba, amma dai hannu biyu nashi duka dama ne, aka hadisi ya tabbatar. Don haka Adam ya zaɓi na daman shi, ya zaɓi na daman shi, aka buɗe, sai ga shi duk ya ga ‘ya'yan shi, dukkanin mutane da za su zo duniya, an rubuta shekarun kowa a goshin shi. Hadisi ingantacce. Ya ga wani mai haske can, ya tambayi wannan fa, aka ce Dawud ne. Shekara nawa aka rubuta mishi? Wata ruwayan aka ce shekara 40, wata aka ce 60. Hadisin sananne ne wurin ku har zuwa ƙarshe. To kaga wannan Allah ya buɗe hannun shi. Duk waɗannan nassoshi da suka tabbatar za mu basu yadda suke. Amma tambaya akan bayan nan, to hannun nan da ya buɗe akwai baya? Me amfanin wannan tambaya? Da wannan bayanin da aka baka na Allah ya ishe ka, kawai ka bar shi haka.
Wancan ko ka kwakulo, ba wanda ya san amsan a duniya kakaf. Saboda ta yaya za a iya sanin amsa? Sai wanda ya san Allah shi ya faɗa. To Allah shi ne ya san kanshi, to bai faɗa ba. Manzansa da Allah yake sanar da shi al'amura bai sanar da shi ba, kuma bai faɗa ba. To wane ne kuma zai iya tabbatar mana? Da haka duk duniya ba wanda ya sani. Ko ma me za su faɗa, wannan daga nasu tunanin ne. Amma sai da nassi, sai da nassi za a iya tabbatarwa eh haka ne ko ba haka ba ne. Kamar da Shakul Sam bin Taimiyya yake gaya mana, dole ne aƙida ko siffa ta Allah ana tabbatar da shi ne da abin da Allah ya tabbatar da shi ga kanshi ko manzo sassan ya tabbatar mai. Dan haka kun ga anan ana daidaita ma ahlus sunna yadda suke tambaya da kuma yadda in an yi tambaya ma za su iya kallon abin. Tambayan ta'annuti irin wannan ba a kula. Al-Imam Malik ya mai ladabi. Kullum ake yi wannan magana yana tuna bayanin da ake kawowa na wani daga cikin salaf na ya sunan matan Iblis. To kaga matan Iblis sunanta me zai mai? Me zai mai in an ce sunanta Talatu misali, sai mene ya faru? Yawwa. Sannan ma ina aka samu yana da mata ko bai, me zai mana fa'ida? To kaga irin wannan wuce iyaka ne, duka tambaya ne da ba shi yasa malamin wabe ba shi amsa ba. Yace gashi ban je maka ɗaurin auren ba balle in jiyo maka. Sai ya ba shi amsa daidai da shi. Zaka ursun ma shahidtuhu. Ban je ɗaurin auren ba, da na jiyo maka ai. Ce to an ɗaura tsakanin Iblis da wance. To duk ba fa'ida wannan, ɓata lokaci ne. Amma wasu kuma nan ne suke shiga, su suke gani nan ne ilimi yake. Abubuwan da ba su da amfani kuma ba maka da dalilin tabbatar da shi. Ce ga adadin taurari. Ina dalilin tabbatar da shi? Wanda ya halicce su ya faɗa maka adadin? Ya dai gaya maka wasu amfani guda uku nasu. Amma kai ka ce ga adadinsu, ka hau ka ƙirga ne? Shaci faɗi ne kawai. Shi yasa ilimin ahlus sunna suka zamo a'lam, salaf a'lam. Saboda su sun tsaya ne a abin da yake ilimin na gaske. Amma waɗancan kwa da ƙiyasi ne fa suke ta rububi da lalibe. Rububi da lalibe za su yi maka mujalladi shafi ya kai 500. Gaba ɗaya 500 ɗin nan in ka tattara ilimin ciki bai fin shafi 5. Wai maganar Allah ko maganar manzo sallama, don wannan shine ilimi, al-ilmu qala Allahu qala rasulu. Amma yau sai aka nuna ai marasa ilimi ke tsayawa a nassi, masu ilimi bazuwa suke su ta kawo sharhohi, sharhi daga ra'ayi. To mujalladi ya kai shafi 500, duka duka kuma abin alherin ciki bai fi feji 5 ba. Wannan littafi ne haka? Littafin ta yi hira kenan ba, kuma ma ba ma hiran ba, mai cutarwa. Ka samu majalisa, su'in majalisa kenan, saboda za ka tashi da waɗansu ra'ayoyi wanda ba su da kai, haka kuma sun zauna maka a zuci. Shi yasa dole sai mun kula da irin littafin da za mu karanta. To su ahlus sunna salafiyun duk magana ɗaya aya, magana ɗaya hadisi, magana ɗaya domin Allah ya ce, magana ɗaya domin hadisi ya ce, magana ɗaya domin malaman farko haka suka fasara. Duk maganar su ilimi ne in ka zauna majalisan su. Amma wancan ai ta labarai, ai ta labarai. Ran nan wucewa na zo yi nan kawai, inda kuke cewa masallaci yayi da kakanni ne ko mene. Na ji ana ba da sallar rana. Akwai sallar ranan da ake yi kowace rana wai da sallanta. A loudspeaker da bayyane ni wucewa kawai na zo yi, amma kunne na ya ji wannan. Za ka yi ko raka'a nawa ne? A kowace raka'a za ka yi ƙul huwallahu guda kaza. A kowace raka'a za ka karanta ƙul huwallahu kaza, sai ka yi kaza. Sai na ranan ne kuma rana ta gaba ma za a ba da na ranan. Kuma su suna nan sun zauna suna jin falala, suna so su je su yi sallan wannan rana. Cikin wannan Ramadana, ta kowace rana akwai sallanta. To ina annabi ya faɗa wannan kaga bai da wuri. Sai dai kawai dai shi dai kazalika sawwalat li nafsi. Wannan dai hadisin da Malam yake gaya mana usul ne babba Na sanin yadda tushen biɗa amma ta samu, balle ma mu tsaya tattaunawa da su. Saboda yawan tambayoyin nan shi yake kawo abu, bari mu kwakulo kaza. A can farkon littafin nan namu, Malam Lalaka'i yake kawo mana wasu wanda suke magana kan awwal wajibin. Me awwal wajib akan musulmi? Malami Ahlari ma ya amsa shi fatun ma tuntuni ma. Na'am? Malami Ahlari ce tasihu imani. Haka shi ma malam anan yayi bayani shi. Shi malam nan ya gabaci malami Ahlari da shekaru da yawa. Kusan shekara dan shi a ƙarni na 9 10 ne malami Ahlari ya zo. Shi ko wannan kaga ƙarni na 5 zamu ce. Kusan shekara 500. Shekara 500 kafin malami Ahlari aƙalla. Dukkan maganar Ahlus Sunna yawunsu ɗaya ne. Imani ake fara gyarawa. In ka duba sharhin Aqidatu Tahawiyya, Ibn al-Izz al-Hanafi shi ma abin da ya faɗa kenan. A gyara imani. To su ko me suka ce? Farkon wajibi akan musulmi ashak. Suka ji kwakwalwan ma bata tafi ba. Wai su a ganin su zurfin ilimi ne. Ashakku shine farkon wajibi akan kawai. Kawai ka fara shakkun Allah. Ka yi shakkun shi. Don haka yanzu tunda kana shakku, me za ka yi? Sai ka zauna ka yi nazari. Da ƙwaƙwalwa da jikinka da komai su tabbatar maka akwai shi. Bayan shakku to yanzu sai ka samu yaƙini tabbas akwai shi. Amma lokacin shakkun nan zaka dakatar da sallah, zaka dakatar da komai, kana da uzuri tunda a zamanin shakku kake. Jagoran nasu da ya kawo wannan aƙida cikin musulunci sai da ya kwana 40 bai sallah, saboda ya kwana 40 kafin ya samu amsa. A duk wannan lokaci baya sallah. Sai daga baya ya samu natsuwa, eh akwai Allah, ga nashi dalilan amma fa na hankali. To me laifin Alƙur'ani da hadisi? Aikin duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bai da ma'ana ne, sai kai ka kirkiro naka, kai ka je kai naka tunanin sai ka gano. Ai an gama mana. Faqad kufitum. An gama mana aiki, kawai mana mu karanta mu aikata. To shi yasa bid'o'i kasarata su'alihim, wai su tambaya suke, to ya akwai Allah? Kasarata su'al ne na ba fa'ida. Eh akwai shi mana, gashi nan ya faɗa qul huwallahu ahad. Ka wuce. Allahu khairun amma yushrikuna. Dan haka ka san akwai shi, a wuce da Qur'ani. Amma wannan irin tambayoyi da kuma sassaɓa ma annabawa ko an faɗa ba su iya tsarewa, kamar yadda muka san waɗannan mutanen su ma sun ƙirƙiro aikin ruhubaniya, amma Allah bai rubuta musu ba, kuma sun kasa tsara haƙƙin ruhubanancin. Za su zauna a coci babu aure, su yi ta bauta, azumi, karatu injila, duka za su yi ta wannan aikin alkhairi. To amma sun kasa tsarewa saboda su suka ƙirƙiro, sai suka riƙa kawo waɗansu ƙa'idoji marasa ma'ana a tsakaninsu. Wasu ka zo da ma saɓo, wanda ya yi laifi wannan da wancan irin shi mace su haɗu su lalata, shi kenan sun warware irin waɗannan tunani. Shaiɗan ya riƙa kawo ruɗani, ya riƙa kawo ruɗani. To kuma a hakan wasu daga cikin mutasawwifa suna kwaikwayon wasu abubuwan ban sha'awa, sun ce wannan alhikimatu zalatul mu'min har a cikin ibada. Su a ganin su hikima ce. Waɗancan mutane suna sanya wasu jajayen kaya ne ko yalo ne, a je a zauna da mayafi, a rufe ido, a ƙwaryan molo, a yi ta su abin ya ba su sha'awa. Me kuke yi? Ai muna gani ne da Allah. Me kuke tunani kaza? Ai muna fita daga wannan duniyar gaba ɗaya a san da muka yi shirun nan, jikinmu gaba ɗaya mun fice daga duniyar nan, muna wata duniya ne can, a can muke ganawa, in mun gama sai mu dawo. Kai wannan abin hikima ne. Sai a zo da shi cikin addini, sai a ce malam ya zo da ilimi zunzurutu, sai kawas ɗin shi zai koya ma. Kai hidiman shekara 1 ko 2 sai a keɓe ka ga abin da za a baka. A baka wannan irin addini, a ce imani ne, sai a ce waɗannan su ne zaɓaɓɓun wannan hanyar, hanyar shehi wane ne. To kaga fitina ta ko ina, shaiɗan ya ƙi bari a huta. Kwaikwayowa daga wasu addinai a yi ta kawowa a ce in kai kaza, in kai kaza.
Fama nahaitukum anhu fajtanibuhu.